Ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash, shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti, yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki, sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash, ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura, ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za.
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza, wazara wazara, shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba, wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka Aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabuwar shekarar 2025. Mahadi!
Wani gida, wani gida. Wani gida. Wani gida, wani gida.
Ni kaɗai za a bari a cikin gidan nan zan kwana.
Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida. Wani gida ne. Akwai wani haɗari a cikinsa, wa zai gane? Ita dai gaskiya ita ke fida wake har tsaba. Karka yarda ayyo maka tambarin bakar lamba. Wani gida ne, menene a ciki ne? Wani gida ne, me ake so a cin mai? Ita dai darajar ɗan adam gaskiya ne, komai in zai dan Allah ba a cin mai. Duniya inda ka tabbatar da ita za ta tsayawa. Duniya inda ka gasgata ta ba ta cutar ma. Wani gida ne, wani gida, wani gida, wani gida ne, wani gida, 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 wani gida. Ka gina ramin mugunta daidai kai, don wata ran a ciki za ka fada. Kar ka sake kaiwa kanka zalunci wani na. Komai maka shuka za mu girba. Wani gida, wani gida. Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida. Wani gida ne, akwai wani haɗari a cikinsa, wa zai gane? Ita dai gaskiya ita ke fida wake har tsaba. Karka yarda ayyo maka tambarin bakar lamba. Wani gida ne, menene a ciki ne? Wani gida ne, me ake so a cin mai?
Kaɗaici, kaɗaici, kaɗaici. Me zan aikata na manta da kai? Menene amfanin rayuwa idan babu kowa a kusa da kai?
Babu wanda zai ɗebe maka kewa.
Wani gida, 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 wani gida. Wani gida, wani gida.
Hello mama. Mama, na yi kuskure. Da na sani na bi ku. Da na sani na bi umarninku. Mama, ya zan yi da raina? Zaman kaɗaici ya ishe ni. Na rasa inda zan sa raina. Gashi babu wanda zai ɗebe min kewa. To mama, sai kun dawo. Na ma zan samu na ƙarasa kwa idona.
Wani gida, wani gida. Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida. Wani gida ne. Akwai wani haɗari a cikinsa, wa zai gane? Ita ne gaskiya ita ke fida wake har tsaba. Karka yarda ayyo maka tambarin bakar lamba. Wani gida ne, menene a ciki ne? Wani gida ne, me ake so a cin mai? Ita dai darajar ɗan adam gaskiya ne, komai in zai dan Allah ba a cin mai.
Sannu.
Bawan Allah, me ke tafe da kai?
Ikon Allah. A hakika kina mini kama da wata wadda na sani da daɗewa.
Sai aka yi me?
Ki je ki gaya mahaifinki yayi baƙo.
Me kake nufi? Ban gane ba.
Yanzu dai ki je ki ce wa mahaifinki yayi baƙo.
Akan me?
Ah, ba nan ba ne gidan Ali Bukar mai fata?
Ba nan ba ne.
Haba 'yan mata, da Allah bana son wasa, ki je ki ce masa yayi baƙo, kin ji?
Babu wani Alhaji Bukar a nan gidan.
Ka gina ramin mugunta daidai kai, don wata ran a ciki za ka fada. Kar ka sake kaiwa kanka zalunci wani na. Komai maka shuka za mu girba, sai mu duba Allah.
Aisha.
Na'am masoyina.
A lokacin da ya kwance wannan abun, Sai ka tuna min da rayuwa. Domin na ga rayuwar mu a cike take da dabaibayi. Amma bani wannan abin da yake ya tabbatar min da cewa wannan ina da yaƙinin cewa zan mallake ki a rayuwar nan.
Tunanin me kake yi haka, masoyina?
Tsoro nake ji kawai. In ga abin da zai raba ni da ke.
Tsoro kuma? Yanzu kana ganin har akwai wanda zai iya raba ni da kai?
Iyayenki sun tsane ni. Sun sha korata idan na zo wajen ki. Sannan na san akwai wanda suke so kuma su baki. Wannan na sani, ke ma kin sani, kuma duniya ma ta sani.
Ka san wani abu? Duk abin da iyayena suke so na yi, zan yi shi. Amma ban da fita a rayuwar wanda nake ƙauna. Idan har rayuwa zaɓi ce, na gwammace na rayu a cikin kabari da na rayu a ɗakin wani ba kai ba.
Amma Alhaji Hamza ya fara raba goron sa ranar shi da ke.
Bilal, sa rana ba aure ba ne. Ko da sadaki na ya kawo, wallahi ba zan aure shi ba.
Hankali na tashe ki, Aisha. Ina ji a jikina rayuwa ta zo ƙarshe. Tabbas idan na rasa ki, to ba zan sake wani numfashi a duniya ba.
Bilal, me zan yi a duniyar da babu kai a cikinta? Wani labari zan ba da? Kar ka manta Bilal, alƙawari na maka ba zan taɓa auren wani ɗa namiji ba idan ba kai ba.
Ba zan daina alfahari da ke ba. Na sani Aisha, kin yi iya bakin ƙoƙarin ki. Kawai dai na san maƙiya ne suke so kuma shigo tsakaninmu domin su raba tsakaninmu. Allah ya sa ban dame ki ba.
Ina ka samo wannan kalmar? Domin babu ita a jadawalinsa.
Da za ki bani dama, da na zama idanuwanki domin hana hawayenki zuba. Aisha, da za ki bani dama, da na zama ƙafafunki domin hana kanki tafiya, ballantana ma ki gaji. Da za ki bani dama, da na zama marfin zuciyarki domin takaita zirga-zirga a cikinta, tare da rufe ta na har abada. Tabbas da za ki bani dama, da na zama inuwarki domin kare ki daga baƙin ciki. Da za ki bani dama, da na zama rayuwarki domin hana ki mutuwa na har abada.
Bilal.
Da za ki bani dama, da na zama bawanki domin hana ki aiki a kowane irin lokaci. Hakika da za ki bani dama na zama ke domin hana ki zama a cikin tsautsayi. Ni da kaina gaba ɗaya na fansa ne a gare ki, fansa ne a rayuwarmu baki ɗaya.
Menene amfanin idanuwana idan ba za su buɗe ido su kalle ka ba? Menene amfanin kunnuwana idan har ba za su ji muryarka ba? Menene amfanin raina idan har babu kai a cikin shi? Menene amfanin zuciyata idan har zan rayu babu soyayyarka?
Me yasa duk abin da na kalla sai na ganki a ciki? Siffar ki na min gizo a koda yaushe. Tana gigita min tunani. Sannan tana ruɗa min tunani. Na saba da ke, kuma da ke zan rayu. Ba kuma lokacin rabuwa da ke. Ba zan iya kasancewa ba tare da ke ba. Kin kasance tamkar jinin jikina, wanda duk abin da zan yi sai da ke a cikinsa. Adadin rayuwa, adadin shaƙuwa, adadin aminci. Babu wanda ba zan ba sai da ke.
Yanda numfashina yake harbawa a kowace daƙiƙa, haka soyayyarka take harbawa a cikin zuciyata. Yanda nake shaƙar iska a hancina, haka soyayyarka take ratsa jijiyoyin jikina tana shiga. Barka da wannan lokaci, Saraki. Ka yaƙi duk 'yan adawan da ke fafutuka a cikin zuciyata.
Da na iya yabo, da na yabe ki dukkanin ƙarfina da kuma kalmomin bakina.
Bilal, sai yaushe kenan?
Yaushe kike so ki ƙara gani na kenan?
Ko da yaushe, idona da zuciyata suna biɗar ka. Sanin kanka ne, ba na gajiya da kallon ka. Ni na san cewa Allah ya halitto ni domin na zama baiwarka. Masoyina, me kake so?
Allah ya bani Aisha, sai na samu nutsuwa a cikin rayuwar da nake ciki. Allah ya bani Aisha, da na same ki sai na ji tamkar na fi kowa. Aisha.
Na'am, Bilal.
Kalle ni, talaka ne ni. Ban ajiye komai ba, ban ba kuma kowa ajiya ba. Amma kika zaɓe ni a cikin tarin samarinki masu kuɗi da kuma wanda suka shahara a duniya. Dan Allah Aisha, kada ki guje ni ko wata rana.
Ni ce nake da dalilin wannan roƙon a gare ka. Domin kuwa na riga da na baka amana kaina. Ba na fata wata rana in wayi gari babu kai a kusa da ni.
A'udhu billahi. Duk lokacin da haka ta faru, ki kori shaiɗan domin ba ni ba ne ba.
Me zan gani haka? Ya na ganka da jaka? Kamar wanda yake shirin tafiya.
Zan tafi. Ko jiya an zo gidanmu da 'yan sanda, an ja mun kunne akan na fita daga rayuwarki. Abu ne wanda na tabbatar da cewa ba zan iya ba. Shi yasa na yanke shawara kawai zan tafi. Ki haƙuri Aisha. Zan tafi ba don rashin so ba, ba kuma don rashin cika alƙawari ba. Zan tafi don na yi musu abin da suke so. Ni ne ba sa so. Zan tafi na barki ne don ki rayu cikin aminci. Na gode da ƙaunar da kika nuna min. Tun tasowa ta ina ƙarami har zuwa girma na. Na daɗe ban ga tarihin soyayya irin taki ba, amma tunda sun raba mu, ba mamaki wata rana 'ya'yanmu za su auri junansu.
Zuciyata ba za ta iya jurewa ba, kaina ba zai iya ɗaukan wannan zunubin ba. Jikina rawa yake yi, zuciyata zafi take min. Ba zan iya ɗaukan wannan zunubin ba. Duk inda za ka je sai dai mu tafi tare. Ga hannuna ka riƙe, ka kai ni duk inda kake so ka kai ni. Na amince zan rayu da kai, ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Ba zan iya zuwa da ke ko'ina ba Aisha.
Me kake nufi? Saboda ba ka so na? Kana nufin yanzu babu inda za ka je da ni?
Saboda ina son ki. Ba zan iya tafiya da ke ba. Iyayenki suna son zama da ke.
Idan ka bar ni a nan Bilal, da wa zan rayu?
Ina son ki Aisha. Sannan ba na son wani abu da zai ɓata miki rai. Wannan soyayya da yake nuna min, Allah ne kaɗai zai iya saka miki. Sannan ina mai tabbatar miki da cewa ba za ki taɓa nadama a matsayina na mijin da za ki aura ba. Zan kula da ke. Sannan zan baki duk wata kariya.
Ya isa, ya isa haka. Ka jira ni, zan je na ɗebo dalolin da Abba ya bani ajiya. Mu gudu mu bar garin nan tare don ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Wani gida. Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida. Wani gida ne. Akwai wani haɗari a cikinsa, wa zai gane? Ita dai gaskiya ita ke fidda wake har tsaba. Karka yarda ayyo maka tambarin bakar lamba. Wani gida ne.
Kai ne?
Ba shakka.
Malam, don Allah ka tafi.
Ba inda za ni, ba zan tafi ba, saboda sai na ga Ali Bukar. Tunda na fito sai na cimma burina, ko da kuwa zan rasa raina.
Malam, amma dai na ga da Hausa muke ta magana ko? Na gaya maka babu wani Alhaji Bukar a wannan gidan.
Gaskiya ban yadda ba.
Ni ko yau na ga ikon Allah.
Dariyar ma iri ɗaya.
Wa kenan?
Kinga, idan mahaifin naki baya nan, ki je ki ce wa mamanki ana sallama da ita.
Malam, kaga dai yamma tana yi. Gwara ka taimaka wa kanka koma inda ka fito. Mama. Mama, wallahi wani mutumi ne tun ɗazu ya zo gidan nan ya takura min. Na yi na yi ya tafi ya ƙi tafiya. Mama, wai cewa yau shi yana neman wani Alhaji Bukar mai fata. Kuma na ce mishi ba nan gidan ba ne. Gaskiya mama, ni yanzu tsoro nake ji, don Allah yaushe za ku dawo? Har yanzu fa yana nan ba inda ya je. Dan Allah ku dawo mama, kin ga bari na a cikin gidan nan ni kaɗai haɗari ne wallahi.
‘Yan mata.
Malam, lafiya?
‘Yan mata, don Allah ki taimake ni, yunwa nake ji.
Wallahi zan maka ihun ɓarawo.
Idan kika ihu a irin wayannan gidajen naku ba wanda zai ji. Me amfanin ihu?
Yanzu me kake so da ni?
Ki taimake ni saboda zumuɗi ne, na fito daga garinmu ban karya ba, kuma gashi har rana ta yi. Wallahi yunwa nake ji kaman zan mutu.
Wani gida ne, me ake so a cin mai? Ita dai darajar ɗan adam gaskiya ne, komai in zai dan Allah ba a cin mai. Duniya
Taɓa.
Yawwa ‘yan mata, ba ruwa?
A har ruwa kake neman baka? Ka tuttusa shi a haka. Ka tusa wannan ɗin ya ishe ka.
Na gode.
Idan har ka gode da gaske, to ka tafi.
Ba inda za ni, saboda abin da na zo yi ban cimma burina ba. Idan kika ga har na bar cikin gidan nan, to na cika burina.
Dan Allah ka tafi. Dan Allah ka tafi.
Ba inda za ni.
Kaga dai aure na yana matsowa. Dan Allah ka ɓata min shiri.
Me kike nufi?
Kaga dai kai ba kai kama da irin wa'innan mutanen banzan ba masu wa'in mata fyaɗe. Kuma kaga keɓancewa da mace da namiji a cikin gida babu kyau.
Kina nufin ke kaɗai ce a cikin gidan nan kenan? Gaya mini gaskiya.
Eh, ni kaɗai ce.
Ina roƙonki dan Allah ‘yan mata, tunda kin ga ban yi kama da wanda zan yi wa wata ‘ya mace fyaɗe ba ko in cutar da wata mace. Dan Allah ki buɗe mini ƙofa in shigo cikin falon.
Ni ba zan buɗe maka ba.
Kai tunanin ba zan zo ba ko?
Ko kaɗan ba na shakka kanki. Amma lokacin da ake fito kin tabbata babu wanda ya ganki?
Tun daga hanyar fitowa ta har zuwa ta nan babu wanda ya gani.
Kin yi ƙoƙari.
To yanzu wani gari za mu je kenan?
Me yake ci ne baka na zuba?
Ka san menene? Da za ka yarda da mun tafi Bauchi. Saboda na daɗe ina son garin nan.
Saboda ki je Yankari ki dinga ganin dabbobi ko?
To yanzu dai ya ake ciki to?
Yanzu abin da za mu yi, akwai wani ɗan ƙauye a gaban mu idan muka yi can, idan muka je muka kwana, gobe da safe sai mu san inda muka nufa. Ya, sannu.
Wallahi na gaji.
Dan Allah mun kusa ai mu je mana. Kin ji? Ha. Menene wai?
Wallahi na gaji, ba zan iya tafiya nan ba sai.
Kin ga mu je wacce ƙarƙashin waccan bishiyar sai mu je mu tsugunna mu zauna.
To ba nuna maka guzurin da zo mana da shi. Ya na ji ka yi shiru?
Babu komai ranke daɗe. Aisha, wannan ai miliyoyin kuɗi ne.
Ba laifina ba ne. Laifin iyayena ne da suka kasa fahimta ta. Suka kasa yadda su bani abin da nake so. Da sun amince da yanzu ban gudu na bar gida ba. Da ban aikata haka ba. Da ban kasance ɓarauniya ba. Gwiwoyina zafi suke min.
‘Yan mata, dan Allah ki taimaka ki buɗe mini na shigo. Kin ga yadda garin ya zama, guguwa ake ta yi da iska mai ƙarfi.
Wallahi ban taɓa ganin mutum mai naci irin ka ba.
Hakkin tuna min da yayana Bilal. Ni ma a duniya ban taɓa ganin mutum mai naci irinsa ba.
Bawan Allah, don Allah ka tafi.
A'a. Ya na ga hawaye a idonki, me ya faru?
Musaddiq, don Allah ka tafi.
Ya aka kika san sunana?
Kai ka faɗa min da bakinka.
A'a. Ko ɗaya ni ban gaya miki sunana ba.
Kai ka ce min na je na ce wa Alhaji Bukar Musaddiq yana sallama da shi.
Me yasa ki kuka ne?
Ina ruwanka?
Kin ga, idan kina da wani wanda za ki kira ya sa ki farin ciki, ki kira shi mana.
Kaga malam, kaga dai hadari ne a garin nan. Ya kamata ka koma inda ka fito tun kafin ruwa ya zo ya maka duka.
Ki daina ɓata bakinki a banza a wofi. Na gaya miki ba inda zani. ‘Yan mata,
Na'am.
kina da kyau.
Kai.
Wai mene? Malam, lafiya?
Wani gida, wani
Wai lafiya kake ta faman kwankwashe kwankwashe?
Dan Allah, ‘yan mata, ni ma ki buɗe mini in yi kallon nan. Ni kaɗai jina nake kamar a kabari nake.
Kai ma kenan. Shi kuma wanda ya mutu ya zai yi kenan?
Ki buɗe mini ta wundan da Allah in yi kallon, kin ji? Ki taimaka.
Ka cika naci wallahi.
Wani haɗari a cikin wa zai gane. Ita dai gaskiya ita ke fida wake harsa.
Kai tsaye kuna kallon mu ne daga tashar mu ta Yara Aro TV. Wannan shahararren dan fashin da ya kware a ɓangaren fyaɗe da cin zarafin ƙananan yara ya kubuce daga hannun hukuma. Saboda haka duk wanda ya ga wanda bai yarda da shi ba, ya yi gaggawan sanar da hukuma.
Wani gida ne, me ake so a cin mai? Ita dai darajar ɗan adam gaskiya ne, komai in zai dan Allah ba a cin mai. Duniya inda ka tabbatar da ita za ta tsaya ma. Duniya inda ka gasgata ta ba ta cutar ma. Wani gida ne, wani gida, wani gida, wani gida ne, wani gida, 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 wani gida. Don wata ran a ciki za ka faɗa, kar ka sake kai wa kanka zalunci wani gida. Komai muka shuka za mu girba, sai mu duba Allah. Wani gida inda ka duba ke cikinsa sai ka saurara. Wani gida, wani gida.
Malam, nan kuma ka dawo?
Gani ne wani mutum ba ki kaɗai bace a cikin gidan nan.
Kamar yaya ba ni kaɗai bace a cikin gidan nan? Waye a cikin gidan nan bayan ni? Bayan ni da kai babu kowa a gidan nan.
A'a. Na ga wani mutum ya gitta da baƙaƙen kaya kamar ya shiga ta wannan ƙofa. Har da makami a hannunsa, ga dukkan alamu ko kicin ɗinku ya tafi wani guri. Zuwa zaki ki duba ki gani.
Wani gida ne, akwai wani haɗari a cikinsa wa zai gane. Ita dai gaskiya ita ke fidda wake tsaba. Kar ka yarda ayyo maka
Lallai mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa.
Menene a ciki ne? Wani gida ne, me ake so a cin mai?
Ya na ga kuma ka zauna?
Kin san jiki ai da jini ko? Shi sa na zauna.
Na ji motsi a cikin gidan nan. Kuma kai ka gaya min kaga wani mutumi a cikin gidan nan.
Na yi miki ƙarya.
Tashi ka fita.
Ba zan fita ba. Idan har kika ga na fita na bar cikin gidan nan, to na biya buƙatar da ta kawo ni cikin wannan gida ne. Don haka ba inda za ni.
Malam, gidan nan gidanka ne? To ka tashi ka fita.
Ke ba zan fita ba na ce miki. Na ce ba zan fita ba. Na gaya miki ba zan fita ba. Ki fita daga cikin sabgata, ki fita daga hanyata. Na ce ki fita daga hanyata ko kuma ranki ya ɓaci.
Wani gida, wani gida.
Ya isa, ya isa, ya isa, me na razana? Ai ban zo nan ba ne don in cutar da ki. Ki kwantar da hankalin kin ji?
Shi ne za ka shigo haƙuryar ɗakina.
Ah, to ai ganne ba wani abu ko?
Don Allah, don Allah, don Annabi, kaga ke ta min rigar mutunci na.
Ke? Ba ki da hankali ne? Ni fa kawunki ne. Ki daina faɗa haka kin ji?
To ka fita.
Wani gida,
Ka fita na ce.
Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida. Wani gida ne, akwai wani haɗari a cikinsa.
Ki kwantar da hankalinki. Ni ƙanin mahaifinki ne, ma'ana kawunki ne. Kin ji?
Ni ne ban taɓa ganin ka ba. Ko da yake ban taɓa ganin wani ɗan uwan mahaifina ya zo gidan nan ba.
Kin san lokacin da ya gudu ya bar gida, ina ƙarami. Duk lokacin da zai aike ni gurin mamanki, ni ne nake zuwa in kai mata saƙo ta Aisha. Shi isa ba za ki san ni ba.
Dangin mahaifiyata fa, suna nan lafiya?
Tun da ta gudu ta bar gida, hankalin iyayenta kullum a tashe yake. Idan babanta ya zo hucewa, ji zaki yana wani irin sambatu haka. Shi yasa na ɗauki alƙawarin zuwa in tafi da su. Amma abin ya bani mamaki. Ina sauran mutanen gidan suke?
Ba sa nan. Sun yi tafiya. Ni gani ma nake yi kamar ba za su dawo ba.
Ki daina wannan maganar. Gwara dai su dawo. Don na riga da na rantse ba zan koma ba sai tare da su. Kaman warin gawa nake ji ne a cikin ɗakin nan.
Gawa kuma? Warin gawa kuma? Gaskiya babu warin komai a nan, sai dai in hancinka ne.
To, ba matsala, ki haɗa mini shayi ki kawo mini, ina falo.
Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida. Wani gida ne, akwai wani haɗari a cikinsa wa zai gane. Ita dai gaskiya ita ke fidda wake har tsaba. Karka yarda ayyo maka tambarin bakar lamba. Wani gida ne, menene a ciki ne? Wani gida ne, me ake so a cin mai? Ita dai darajar ɗan adam gaskiya ne, komai in zai dan Allah ba a cin mai.
Ta ba ta cutar ma wani gida ne, wani gida, wani gida, wani gida ne, wani gida, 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 wani gida.
Na gode. Kin yi sallah?
Yau ba na sallah.
To, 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 ya haƙuri. Na sha'afa.
Ba komai kawu.
Shekarunki nawa ne?
Ai mu mata ba ma faɗin shekarunmu, saboda shekarunmu sirrinmu ne. Amma kawai 'ya'yanka nawa?
Eh to, a yanzu dai ba ni da aure, amma dai akwai wata yarinya makauniya ce. Ina son ta, ba wadda zuciyata take so irin wannan yarinya.
Menene sunanta?
Sunanta Badiya. Ke kuma me kike yi a gida har yanzu? Ko baki yarda da soyayya ba ne?
Na taɓa guduwa na bar gida akan soyayya.
Barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Ina shigowa na ga gawar ɗan birinku. Kin san da mutuwarsa?
Kai ne ka kashe shi.
Ba ni na kashe shi ba. Me zai sa in kashe shi?
Kai ka kashe shi.
Ba na son mita.
Hello? Da Allah ina waya da police station ne? Yawa. Don Allah ina so ne ku zo ku taimaka min. Wallahi ni kaɗai ce aka bari a gida. Wani ne ya hauro ya shigo gidanmu. Gashi har ya kashe mana birin gidanmu. Da Allah ku zo ku taimaka min domin ni kaina rayuwata tana cikin haɗari.
Wani gida ne, menene a ciki ne?
To.
Wani gida ne, me ake so a cin mai? Ita dai darajar ɗan adam gaskiya ne, komai in zai dan Allah ba cin mai.
‘Yan mata. ‘Yan mata. Duk da ba na son biri, ba ni na kashe shi ba. Ko lokacin da na shigo gidan na ya riga da ya mutu.
To birin shi ya kashe kanshi kenan?
A'a. Kwanansa ne dai ya riga ya ƙare ko?
Ni fa babu wani abin da zaka gaya min na yadda da kai.
Ina da wani hoto ne da nake so na nuna miki. Mamanki ne da yayana. Wallahi ke da ita kamar tsaga kara akai, kamar ku ɗaya.
Ba na son gani, ni ina ruwana da shi.
Zan ɓalla ƙofar nan na shigo fa.
Zan kashe kaina. Gwamma na mutu da ka nuna min ƙarfinka.
A a a, ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Kawai ki buɗe mini in shigo. Ji nake fa kamar ana ƙwanƙwasa gidan nan.
'Yan sanda ne kuma ni na kira su.
Kin yi me? Kin kira 'yan sanda?
Wani gida inda ka duba wanda ke cikinsa sai ka saurara. Wani gida, wani gida.
Malam, daga ina?
Kai kuma waye?
Kamar ya?
Ai ba kai mun kama da mamallakin gidan ba.
Malam, don Allah ka taimaka min. Damun wannan mutumin tun ɗazu ya takura min a cikin gidan nan.
Me yake faruwa?
Ba komai fa yallaɓai.
Ofisa, Ni ce na kira ku na ce ku zo ku taimaka min, ƙarya yake yi wallahi.
Kai, ka buɗe mun ƙofa mana. Kai, in na shigo fa kana wasa, police ne ba in sai buɗe, buɗe. Yarinya, me ya faru?
Wannan mutumin tun ɗazu yake takura min a cikin gidan nan. Shi yasa na kira ku zo ku taimaka min.
Yallaɓai, ƙarya take yi, ni kawunta ne. Ƙanin mahaifinta ne ni.
Wallahi ofisa, ƙarya yake, ni ban ma taɓa ganin fuska irin tasa ba a rayuwata.
Jiya.
Ofisa. Wallahi ofisa, ni ba mai laifi ba ne ba.
Ofisa, wallahi wannan duk ya biya takura min tun ɗazu a cikin gidan nan. Duk inda na girma idon sana kaina.
La.
Ai, mun shiru. Daga ganin ka an san criminal ne.
Wallahi yallaɓai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi yallaɓai, ƙarya take yi. Wallahi sharri take mani, inna lillahi wa
Kada Allah ya mana baki da Allah. Me kaka nan gidan?
Yallaɓai, me dai?
Me kai? Me kai kake tambaya? Kai ba mai laifi ba ne?
Yallaɓai, wani laifi na aikata?
Kai mi shiru da Allah! Na yi dilin da yan iska daban-daban masu kwayan lebubbuka, manyan arna, ballantana kai ciciri cici cikon benci.
Yallaɓai. Na shiga uku. Na shiga uku. Dan Allah ‘yan mata ki taimake ni. Dan Allah. Dan Allah ki taimake ni.
Yau ce za ta zama rana mafi muni a rayuwarka.
Inna lillahi wa inna. Yallaɓai. Yallaɓai, wai wani laifi ne ni?
Nan gidanka ne?
A'a.
To shine kake gaya min cewa kai ba mai laifi ba.
Na zo neman yayana ne nan gida.
Munafi. Yayanka?
Dan girma. Ka yi haƙuri.
Yayanka ka zo nema?
Ka yi haƙuri ofisa.
Ƙarya yake yi, tun ɗazu yake takura min a gidan, ni ban san shi ban taɓa ganin irinsa a dangina ba. Ko da yake ma in ɓera da sata, ai ita ma da dawa da warinta. Wannan duk laifin iyayena ne da suka tafi suka bar ni a gida ni kaɗai.
Gaskiya ne. Budurwa kamar ki lallai akwai haɗari.
Burina bai wuce na ganni tare da masoyina ba Bilal. Gashi abin takaici yanzu baya tare da ni.
Ki kwantar da hankalinki. Zan yi miki maganin shi.
Kika ce Bilal? Amma ke gaba ɗaya ɗabi'un ku ɗaya da na Anta Aisha. Abin yana bani mamaki.
Ni fa ban gane me wannan yake nufi ba.
Kin san mahaukaci yana da wuyar fahimta.
Yanzu kuma idan su mama suka dawo me zan ce musu?
Wani abu ne ya faru?
Eh, ya kashe mana barin gidanmu.
Haba. Na gaya miki ba ni na kashe birin nan ba. Me ma biri ya mani da zan kashe shi dan Allah?
Ki kwantar da hankalinki. Zan yi miki maganin shi. Sai ya gwammace da ma bai taɓa zuwa nan gidan ba. Kai, ka taɓa mutuwa?
A'a.
Na ce ka taɓa mutuwa!
A'a wallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kalle ni, kalle ni, kalle ni! Yau za ka mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, inna lillahi. Wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Dan Allah ka yi haƙuri dan Allah. Ki ba shi haƙuri dan Allah.
Kai, kalle ni.
Ofisa.
Wato Zara, akwai wani abu da nake so da ke. Ya kamata ce kuma kin fahimce shi. Ya kamata ce ki riƙe mana sirrinmu, kada asirin mai tonu. Kar ki sake ki je ki wani abin da zaki jawo mana abin kunya yanzu.
Abun kunya da ya wuce ta ɗauko cikin wani ƙato ta kawo maka cikin gidanka? Shi kake kira wai kar in je in kai maka abun kunya waje?
Daman shaidaniya ka aura ka ajiye a gida ban sani ba. Dama wani shaidaniyar kake kira da sunan matarka. Daga yau sai yau, ka sa a ranka cewa babu ni babu magana aure a tsakanina da ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake nufi? Kana nufin ba zan iya haihuwa ba kenan? Ba zan kwantar da hankali na ba. Kai mun bayani don girman manzo Allah. Zan haihu ko?
Gaskiya ne ba ki taɓa yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zara ta cuce ni. Zara ta ci amana ta. Zara ta yaudare ni.
Yusuf, me yake faruwa? Faɗa mana abin da yake faruwa.
Ke dala yi min shiru da Allah, ai kin ji an tabbatar da cewa kin tabbatar da cewa ni ina haihuwa. Ke ce da irin mugayen halin da kike je ka aikata baya yanzu suke tambaye ki. Shi yasa kika samu wannan matsalar. Kin san ni ko ina haihuwa, dan haka dole ni ma ina buƙatar Ubangiji ya ba ni ma nawa haihuwar. Ke kuma da mugun halinki sai ki je ki karata. Ba da Allah. Sadiq, ya na ga sai wani kallo na kake ne?
To ai dole in kalle ka, Yusuf. Gani ne ka taho sai wata fara'a kake yi kamar wanda aka albishiri zai ga gwamnan garin nan yau.
Matuƙar bokaye da 'yan tsubbu suna rayuwa a duniya, ina rayuwa a duniya. Hawayenki ya daina zuba, Zara.
Wallahi Abba ban sani ba. Kawai ina zaune ta kira ta ce min in zo wai za mu yi magana, shine da na zo take ce min wai ta fasa aure na.
Ta fasa auren ka?
Wallahi ƙarya yake yi. Na shiga hukuna. Ba zan kwantar da hankali na ba wallahi.
To a da lafiya ko?
Wallahi ba da ban lokacin sallah ba. Allah da ba zan tafi ba.
Me yasa? Tabbija. Wa nake ga kamar Yusuf mijin Zara?
Kai! Ina wallahi ba zai yi. Wallahi tallahi ni da gidan Yusuf mutuwa ce kawai za ta raba ni da shi. Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu. Wallahi sai na koma gidan Yusuf.
Ban yi mamakin wayannan kalaman naki ba. Saboda sheɗan ne yake buga miki ganga kike taka rawa. Don haka ki sani ina da labarin ki babi babi.
To ai ban yi mamaki ba dan kin samu labari na, saboda kuwa kina auren babban munafiki.
Wannan dalilin ba zai sa ki fasa auren Yusuf ba. Saboda kawai matarsa ta zo ƙofar gidanku ta miki barazana sai ki ce kin fasa auren Yusuf.
Ni ba zan iya wannan tashin hankalin ba. Shi yasa na zaɓi kawai in kira shi in gaya mai cewa na fasa.
Wannan wace irin rayuwa ce? Ka amma fa Zara ta cika munafuka mara kirki. Wai duniya ina zaki da mu ne?
Kar bakin ke ƙara cewa ba ni da zuciya. Kar ya ƙara wannan kuskuren.
An faɗa maka Yusuf, an faɗa maka baka da zuciya. Kana da zuciya ne? Ai ka daɗe da yadda zuciyarka kare ya ɗauka.
Duniya inda ka tabbatar da ita za ta tsayawa. Duniya inda ka gasgata ta ba ta cutar